Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce ba ma Sheriff Oborevwori kaɗai ba, akwai sauran wasu gwamnoni da za su dawo jam'iyyar ta APC, saboda haka an gama da shekarar 2027. Ganduje ya yi waɗannan kalaman ne a cikin gidansa da ke Abuja a yayin karɓar wasu daga cikin mambobin jam'iyyar NNPP daga jihar Kano zuwa APC. A cikin waɗanda ya karɓi baƙuncin nasu akwai Sanata Kawu Sumaila da kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Abdullahi Baffa Bichi. A cikin jawaban nasa, Ganduje ya ce wannan ba ƙaramar nasara ba ce ga jam'iyyar ta APC, kuma buɗewar wata ƙofa ce da aka yi domin yin kira tare da jan hankali ga manya-manya, ciki har da zaɓaɓɓun gwamnoni, akan shigowa jam'iyyar ta APC, wanda kuma hakan ya samu karɓuwa. Ya ce bayan dawowar gwamnan Delta da duk wasu kusoshin da ke PDP zuwa APC, a yanzu haka akwai mutane da dama waɗanda ya ce ba don kar ya furta sirrin jam'iyya ba, amma da duniya ta san an gama da batun lashe zaɓe a shekarar 2027 da ke tafe. Daga ƙarshe, Ganduje ya ce a jam'iyyarsu ta APC sun yi amanna da shugabansu Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, sun kuma yadda da yadda yake gyara tattalin arzikin ƙasa, sabida haka da yawan gwamnoni na nan dawowa APC, kuma yana mai yaƙini jam'iyyar za ta lashe zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. DW Hausa, Yohanas MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.